Na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Afirka Gari Ya Waye, shirin da ya saba zuwa muku a kowane ranakun Litinin zuwa Juma'a, kuma a daidai wannan lokaci daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da yake habarto muku labaru da abubuwan da aka wayi gari da su a nan gida Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Wani lokaci muka leƙa wasu ƙasashe na sassa daban-daban na duniya domin habarto muku me ake ciki, me aka waye gari da shi. To a yau sunana Abubakar Ibrahim Muhammad, wanda zan jagoranci wannan shirin tare da abokiyar aiki
Fatima Abdullahi Nuhu. Masu kallon mu, barkamu da warhaka kuma barkamu da safiya. Ina fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda aka saba, yau ma dai ga nan mun fito safiyar ta Laraba, inda za mu gabatar da shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda zai zo muku kai tsaye a safiyar ta yau. Kuma muna fatan za ku zauna a gaban talabijin ɗin ku tsab don ku ga yadda shirin zai wakana.
To a yau Laraba 22 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 za mu kawo muku shi wannan shiri kai tsaye. Kuma bisa al'ada shirin idan ya samu dama yakan gayyato bako domin tattauna kan wani muhimmin al'amari da aka waye gari da shi. To Fatima, barkamu da safiya.
To barka ka dai.
Ina kwana, ya aiki?
To lafiya lau, alhamdulillah.
Ya hazo hazo?
To lafiya maka ta Abdul Fatah ya ce ya masu wanka. Ya kujiba kujiba, ya hada hada, ya hidima.
Sosai kuwa, ya buga buga.
Ƙarshe kuma sai a ce ya Najeriya.
Kwarai, kai dole a tambayi Najeriya.
Kai.
Kin san wato Najeriya a mulki na Tinubu, wani ya tambaye shi wani so me zan ce ne, kamar wani abokin karatu na a da, sai nake tambayarsa a lokacin da muka yi karatu, ana tambayar mu mal balagatu indakum.
Ai.
Wani to sai ya zama da mun haddace shi, mun riƙe shi saboda kar mu manta, saboda dole sai an tambaya.
Gaskiya har kuka mai da shi sara.
To shine kwanaki na tambaye shi, sai ya ce to balaga dai a lokacin mulkin Tinubu shine ka san yadda za ka yi ka ci ka sha saboda kar kwana da yunwa.
Tsakani da Allah fa, in ka duba zaka ga yanzu kawai ta ciki ake yi. Wato kuma gashi abubuwan Abubakar, zaka ga suna zuwa da wasu salo kala-kala, wanda kuma musamman a nan babban birnin tarayya Abuja zaka ga abubuwa sun sauya, wanda kamar har a jiya mun fita gari, wanda muka dan jijjiyo ra'ayin mutane game da wasu dokoki da aka ƙara sakawa a cikin jihar.
Aka ƙaƙaba.
Wanda har nake cewa to Abubakar shine yake shirin Abuja a yau, ya kamata ya mintsa.
Ƙwarai kuwa da gaske. Dole za a gan ku a ciki.
Eh, za a gan mu a ciki koko dai za ka yi taka fitar.
Kwarai da gaske.
Ka san abin da kuma ya billo yanzu mutane suke kokawa, wai duk inda ka je da motarka ka yi parking, to sai ka biya kuɗi. Akwai wasu mutane da aka rasa daga ina suka zo, zaka ga har da uniform ɗinsu da komai da komai, za a rubuta maka rasiti. To kuma shi fa wannan rasiti da za a baka, kuɗin kuma shi ma da kanshi da zaka biya, zaka biya ne duk bayan awa.
Kowace awa?
Kamar ni yanzu da na zo nan gurin aiki na, zan iya yin awa 6, 5 ko fi ma, ya danganta. To duk wannan awan da na yi, Eh, akwai kuɗin da zan biya.
Sai kin biya. To amma akwai wani wurin da misali a ra'ayin da kuka je, akwai wani wurin da aka ware ne aka ce dole a nan ne?
Eh, to mun je FCDA ne.
ko ina
To nan muka je, wanda mutanen gurin gaskiya suka fi koka. Kuma in ka duba wannan cibiya, ko in ce wannan ɓangare, guri ne na duk ma'aikata ne.
Duk ma'aikata ne na gwamnati.
Birjik ma'aikata ne na gwamnati, kuma su ne aka sa wannan dokar. Kuma su zargin ma da suke, wai suna ga kaman ba gwamnati ce fa ta kafa ba.
ta sanya ba.
Suna kira ne in har gwamnati ta san da wannan, to ya kamata a duba, don za ka iya faka motar ka Kullum ka biya 2,000 ko dubu ɗaya.
Kuma To amma FCDA na ga shi ofishin kansa ministan ma kusan a wajen yake.
Eh, to a nan yake. To kuma amma suna koka, suna ga wai kaman shi bai san na ce to amma a ce minista bai san ko da wannan doka ba.
To ina gari ya kamata mu bi diddigi mu gano shin wannan kan daga umarni ne daga shi minista ko kuma dai
To fa sun fa koka fa abin nan fa yana ci musu tuwo a ƙarya. To kaji kuma wani sabon salo da ya shigo. Sai na ce to dama Abubakar shi ke yin shirin Abuja a Yau, ya fa kamata ka shiga cikin garin nan.
Eh, a je a bi a bi diddigi.
Abuja to ta rikice. Motar kada ka sa ta nan, iya mintunan da ta yi ko awannin da ta yi, iya kuɗin da za ka biya.
iya kuɗinka, Iya shagalinka.
Eh, kaga ku ai da matsala.
A ƙwarai da gaske.
Eh, na ce to da kuɗin saka mai za a ji ko da kuɗin biyan fakin?
Da kuɗin biyan fakin.
Abin ya yi yawa dai.
Gaskiya dai ya kamata a bi diddigi a duba al'amari din.
Allah ya kawo Gaskiya.
To a Fatima, ina ga akwai batutuwa da dama wadda za mu taɓo misali kafin shi bakon mu ya zo, tun da shi ma akwai abun da za mu tattauna a kansa musamman.
Gaskiya za mu dubi ga wa'annan shari'o'i da yankewa, wanda da satin da ya gabata da wannan da muka shiga yanzu duk magana ita ce.
Shari'o'i da ake ta yi, Kusan duk wannan makon shari'u ne kawai ake ta yankewa.
Shari'u magana ce ma ita kaɗai ce a bakin mutane.
Kwarai kuwa da gaske.
Topic ɗin ya ƙi ya tsufa. Shi ake ta yi.
A bai tsufa ba, in dai ana ta yanke hukunci bai zai tsufa ba.
Shi ake ta yi.
To akwai kuma batun da shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya fito ya soki tsarin dimokuraɗiyya da ake yi musamman a nan Najeriya. Wadda ya ce wannan tsarin dimokuraɗiyya da ake yi wadda aka ɗauko daga sauran ƙasashen yamma, ƙasashen Turawa, baya yi wa ƙasashen Afirka rana.
Tsakani fa da Allah.
To wannan batu ya samu a mai da martani daga mutane da dama, yayin da wasu suke ganin gaskiyar Obasanjo a cikin wannan magana tasa, yayin da wasu kuma ke ganin cewa wannan kamar wani soki burutsu ne kawai, musamman ɓangaren gwamnati. Kasancewar duk da shi ma tsohon shugaban ƙasa ne Obasanjo, kuma za mu ce ya yi mulki a sau biyu. Na farko mulki ya yi na mulkin soja, na biyu kuma a ƙarƙashin dai wannan ita tsarin demokuraɗiyya da yake suka, ƙarƙashin ta yi mulki nan ma na tsawon shekaru 8. To saboda haka wasu na ganin cewa wannan batu nasa akwai ƙanshin gaskiya, yayin da wasu kuma ke ganin cewa wannan batu babu gaskiya a ciki, tunda shi ma ya mora, ya yi shekaru 8.
Sosai.
To ita fada shugaban ƙasa ta fito ta mai da martani inda ta ce babu wani abu da za a ɗauka mai muhimmanci a cikin wannan sukar da yi wa demokuraɗiyya a ɓangaren gwamnati.
Aho.
To amma Fatima, misali idan muka duba, watakila muka duba ɓangare ko ku hujjoji shi Obasanjo, ko da ma kafin ya yi wannan magana a baya an sha yin wannan magana kan tsarin demokuraɗiyya na Najeriya. Tunda tsarin demokuraɗiyya ne wadda an ɗauko shi ne kacokam daga ƙasashen Turawa, ƙasashen yamma, musamman Amurka, wadda kuma an ɗauko shi ne kacokam ba tare da an yi masa garan bawul ba domin ya dace da tsarin rayuwa da tattalin arziki na su ƙasashenmu na Afirka. An ɗauko shi ne yadda yake a Amurka ake tafi da shi, haka aka zo aka ƙaƙaba shi ko aka ɗabbaka shi a nan ƙasashenmu, aka ce dole kuma a tafi da shi a haka. To kin ga mutane mabambanta ne, Amurka daban da Afirka. Mutane ne su Turawa, mu kuma nan baƙaƙen fata. Su mutane ne tsarin rayuwarsu daban, tsarin rayuwarmu daban, tsarin tattalin arzikinsu daban, tsarin tattalin arzikinmu daban. To kuma sai aka ɗauko tsarin da su suka sa shi ya dace da nasu, ya dace da al'adunsu, ya dace da ɗabi'unsu, ya dace da arzikinsu, shi kuma aka ɗauko shi aka ce mu kuma irin nasun shi za mu yi, wanda mu kuma ɗabi'unmu, rayuwarmu, arzikinmu, tattalin arzikinmu daban ne fa da nasu wanda su ya musu daidai. To kin ga ana ganin cewa misali tun farko akwai buƙatar misali a kawo a yi garan bawul a shi tsarin demokuraɗiyyan kafin a yi daidai da Najeriya, yadda ita ma zai mata daidai a tafi ba tare da ta matsala ba.
Tsakani fa da Allah.
To amma kin ga an ɗauko shi ne haka kawai aka zo aka ce mu yi. To kin ga za mu ci akwai ƙanshin gaskiya a cikin batun Obasanjo.
Gaskiya. Wato kuma idan ka duba kamar shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato shi Olusegun Obasanjo, za ka ga wato mutane ne wanda za a ce manya ne, wanda sun san komai kuma an dama da su. Wanda kuma idan ka duba za ka ga akwai maganganun da in suka fito suka yi, To ya kamata a duba a kuma kalla, tunda ba su cika fitowa kawai su yi magana haka nan ba, har sai wani abu ya rincaɓe ko ya kacame ko kuma sun ga alamun cewa za a sauka daga kan layi. Yawanci shine sukan fito su dan tsawatar, su nuna cewa fa muna nan fa.
Kwarai kuwa da gaske. To sai dai kuma a gefe guda ga su masu sukar Obasanjo shine kan cewa, kamar yadda na faɗa ɗazu, shi ma ya ci moriyar wannan tsari na demokuraɗiyya wadda ta ce ba ta rana, kuma shekaru 8 ya shafe yana mulki a wannan tsarin da ya ce ba ta rana.
Watakila bayan ya sauka ne ya gano ba ta ranar. Ka san ai mun sha maganar su 'yan siyasan mu da masu mukaman nan, ai ba sa hango komai yawanci sai sun sauka daga kan mulkin.
Sai ba Kwarai kuwa da gaske. Sai mutum ya sauka ita na dama.
Yayin da wasu suka Eh, sai ka sauka kake gani. Yanzu da safen nan labarin ma da na ci karo da shi ina buɗe jaridunmu na shi tsohon shugaban ƙasa dai Muhammadu Buhari. Ya ce shi kawai hanya yake nema yadda zai tsere ya bar ƙasar nan kawai, shi abin ma da ya ce.
Kin san yayi jawabi jiya.
Na ce tashin hankali. To mu kuma yanzu, to su ma suna wannan maganar, mu kuma ina muka nufa?
Lallai kuwa. Kin san jiya yayi jawabi kuma ya maganganu da dama, wadda dai daga cikin wadda suka ja hankali shine na cewa kamar a yi wa mulkinsa da ya yi misali a sa shi a mizani daga farkon lokacin da ya kawo mulki har zuwa kuma bayan saukansa, inda ya ce a yi mizani a duba a gani. Kuma ya bayyana cewa ma me yasa mutane ba sa duba alkhairan mulkinsa, sai inda suka gaza, sai inda ya gaza ake ta tonowa, ake ta nunawa kan cewa Buhari ya kaza, Buhari ya yi kaza. Kuma kin san za mu ce a duk da cewa dai an sha wahala, za mu ce a irin nasa a lokacin mulkinsa na shugaban kasa Muhammadu Buhari din, amma idan kika kwatanta kuma fa daga saukansa zuwa yanzu, sai ki ga misali farashi, hawa farashin tsadar rayuwa da ta ninku, ta ma ninku fiye da shekara 8 ɗin da yi a tsakanin wannan 'yan watanni 5 ɗin da sabuwar gwamnati ta hau.
Gaskiya tsakani da Allah ne, gwamnatin nan da ta fara yanzu sabuwa na wata nawa kace?
Ta 5.
To ni gaskiya ranar ma tsakani da Allah ne tunanin sun kai kamar shekara 1 ko 2, saboda gumurzun, ka gane, da tashin hankalin, sai kai tunanin kamar an ɗebi wasu shekaru. Ka san akwai wata masifar da za ta rikito, sai kai tunanin kamar an daɗe ana yin ta.
Sosai kuwa.
Wanda ya kamata Abu ne na lokaci kaɗan wanda ya kamata a ce irin mizanin masifar ya zama da cewa sai an yi shekaru ne za a tsinci kai a haka.
Abu ne kuma na lokaci kaɗan.
To amma idan ka duba wata 5 duk an gigice, an rikice, an rasa ina za a bi, ina za a kama. Abun fa abun.
Kwarai, to shine, to kin gani a tsawon shekara 8 da shi Buhari ya yi, idan misali mutane za su kwatanta Yawwa, adadin wata 5 na sabuwar gwamnati.
Shine adadin wata 5 ɗin. An fa rikice da yawa.
Yanzu misali ga mutum, mu ɗauki man fetur. Yanzu kin ga Buhari ya sauka, misali ya man fetur a 200 da wani abu ko in ba na manta ba.
Haka.
To yanzu man fetur yana 720, wasu wurare 730.
A hankali zai cike dubu.
To kin ga a cikin wata 5 an samu misali ninkin ba ninkin shekara 8 na shi Muhammadu Buhari a ƙarin da aka yi na kuɗin man fetur a Najeriya. To ina ga masu kallon mu za mu je mu ɗan hutun takaitaccen lokaci, daga bisani idan muka dawo za mu ɗora, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa.
Kuwa ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya.
Kama da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan shirin zai dora kafin bakonmu ya iso, wanda muna nan dai muna dakon shi. To Abdul Abubakar.
Eh, to za ki goge.
Na ai ya kamata dai in goge ɗin.
Ƙwarai kuwa da gaske.
Shi wato dai shi kenan dai, a dai bar magana.
To ina ga mun tafi muna batu game da yanayin rayuwa, ko mu ce bayan shi jawabin da shi tsohon shugaban kasa ya yi, Muhammadu Buhari. Kuma inda misali muka ce in zaki duba yanzu kamar man fetur ya tafi ya bashi 200 da wani abu, to yanzu yana 700 da wani abu.
Eh, a tsarin ma ana son ya cika 1000 ne.
Yawwa.
Ma wataƙila
To kin ga akalla dai an ce za a samu ninki sau biyu akan abin da shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tafi ya bari a tsawon watanni 5. To wataƙila irin wannan shi yasa shi Buhari ya ce misali ya kamata mutane su tsaya su duba sai gwamnatin sa adalci. Sannan wani abu kuma misali da zaki ji yawancin mutane suna furuci, in kina jin ra'ayinsu, suna batun cewa ai duk wahalan da ake sha a mulkin shi Tinubu nan Buhari ne ya haddasa. Wasu su ce cire tallafin ma Buhari ne ya cire ya tafi ya bar wa shi Tinubu da dai sauransu. To amma misali idan zaki duba misali ga wanda suka san al'amari ɗin ko wanda suka dubi abun da shi Buhari ya yi, kamar misali kin san cewa cire tallafin nan fa ba yanzu aka fara shi ba. Tun farkon hawan mulkin Buhari ake ta zuga shi a ce a cire wannan tallafi, ya ce a'a, a cire, ya ce a'a, har dai ya zo gama mulkinsa na shekaru 8, inda ya ce fa wannan tallafin shi kaɗai ne yake isa talaka, idan aka cire shi za a samu matsala. Amma dai suka dai aka matsa, ya ce to shi kenan, yanzu ya biya tallafi daga watan 1 har zuwa watan 6 na wannan shekara. Watan 6 kuma lokacin shi ya riga ya sauka daga akan mulki. To kin ga shi dabarar da ya shine dai har dai ya dai tafi akan matsayarsa cewa shi ba zai cire tallafi ba, ya dai biya daga watan 1 zuwa watan 6. Saboda haka shi shugaban kasa mai zuwa, idan kana so ka cire tallafi, in baka so ka bar shi ka ci gaba da biya, saboda a lokacin shi ma shugaban kasa ne. To abun da shi Buhari yake nan, wadda kamar shi ya tsame kansa, ya cire kansa, shi dai ba shi ya cire ba, saboda haka wannan gwamnati da cire. To ina ga wannan da makamantansu shi yasa ya fito yake wannan maganganun cewa mutane su duba su kwatanta daga saukarsa mulki zuwa kuma yanzu.
Gaskiya ne.
To amma duk da haka kowa da irin nasa ra'ayi din da yadda ya fahimci al'amura.
Sosai.
Wani da yadda zaki da shi cewa Buhari ne dai ya haddasa, ya jawo wannan
Ai akwai wata aƙidar kawai da idan mutum ya zauna a kanta to baka isa ka canza mishi ba. Ko mu kanmu a dan adam zaka ga to duka dai dama yan adam din ne muna da wannan. To idan ya zama kawai kai ga fahimtar da kai wa mutum, so duk yanda za a yi ka ƙara masa wata fahimtar sai ka ga kai ina.
Kwarai kuwa da gaske, saboda ka riga ka ɗoro. Wai dama an ce mutum yana kallon mutum ne da idan da irin idan da yake kallon sa, kuma yana fahimtarsa da irin fahimtar da yake masa.
da Kawai ya fahimce shi. Akwai wanda duk yanda za ka yi ka canza mai ra'ayi akan wani, ba zai taɓa yadda ba kuma ba zai ɗauka ba.
Ƙwarai kuwa da gaske.
Haka ne. Kuma in ka duba za ka ga ko shirye-shiryenmu da muke na kiran waya, za ka ji ra'ayin mutane suna ta dai ɗora ma waccan gwamnatin laifi.
Yauwa, kowa da irin nasa.
Ita ma kuma waccan gwamnatin tana ɗora wadda ta bari. Wannan ɗin ma na ji ta fara cewa wai gwamnatin Buhari.
Ta ma faɗa, ta ma faɗa.
Eh, shine nace ta fara cewa to haka za a yi ta gado gado dai mun kasa gane me muka gada.
Sosai, ai ba za a gane me aka gada ba. Wataƙila su dai gwamnatin sun san me suka gada, sai dai in ba za su fito su ainihin bayyana ba.
To Allah ya kawo mana
Duk da misali da suka yi wancan zargi din, ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour ya fito ya kalubalanci ta gwamnati kan cewa to ta fito ta gaya wa mutane menene ta gada, saboda mutane su fahimci menene ta gada, asali ta gada daga ita gwamnatin Muhammadu Buhari, wadda take cewa ta gaji abubuwan da misali ba su da kyau da dai sauransu. To wannan kenan, sai mu ce Allah ya kyauta.
Amin ya Rabbi.
Kuma a dama kowane mulki idan ya zo da irin nasa ƙalubale, yawa, da nasa salo kuma.
Da nasa salon. Gaskiya.
Shi ma yanzu wannan din Yawa, shi ma yanzu wannan in ya sauka
Fatan mu dai Allah ya ka ɗauki gaskiya. Dan a ce a wata 5 Abubakar da an yi wannan gigi cewar gaskiya akwai matsala.
Yawa, kin ga ba a yi shekara ba, amma an shiga irin wannan. Kuma sannan kika duba wani abun tsoro ma, irin hasashen da su masana ke yi shine kan cewa a gaba ma fa za a iya samun tashin ko hawa farashin kayayyaki da ake. To kin ga a ce ina za a tsaya kafin a ce misali an yi shekara 4 ko shekara 8 da su, kin san 'yan siyasa 'yan suka mulki kawai shekara 8 suke kirgawa.
Gaskiya.
Babu maganar shekara 4.
Tsakanin fa da Allah.
To kin ga sai a ce Allah da ya kawo ɗauki a wani al'amari din saboda a samu sauƙi daga cikin wannan kangin da ake ciki. In ne hakan ya ci gaba, za a ce fa akwai matsala.
Gundume miya ma. Gundume miyan matsala ai ba ma karama ba.
To.
To ina ga ka ban san ko da wani labarin ba ko za mu bakonmu, ina ga kamar watakila ya riga da ya
Watakila ya iso ko yana gaba. To ina ga sai mu je mu dan numfasa, watakila in mun dawo za mu dawo da bakonmu.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokaci ne wanda za mu tafi mu shigo da baƙonmu, inda za mu tattauna akan hukunce-hukuncen da kotuna suke yi, wanda ya zama na cewa an samu matsaloli akan kujerar wasu gwamnoni kusan guda huɗu ma in ce ko uku ne dai. To abin da za mu tattauna kenan, amma a dakace mu, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Sai godiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin, wanda yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Maudu'in namu shine za mu duba hukunce-hukuncen da kotu ta yi akan kujerun gwamnonin wasu jihohi. Shin akwai adalci a wa'innan hukunci da aka yanke? Mun samu bakuncin Alhaji Musa Abubakar, wato dan Malikin Kebbi, da shi ne za mu kasance inda za mu tattauna wannan muhimmin batutuwa. To Abubakar, barkanmu da dawowa.
To Fatima, barkanmu da dawowa. To barka da zuwa.
Barka ka dai, barka da zuwa.
To masha Allah. To kamar yadda ita Fatima ta faɗa, za mu yi dubi game da hukunce-hukuncen da aka yi ta yankewa kusan makon nan da ya gabata guda, ko hukunce-hukunce ne kawai ake ta yankewa game da kujeru, musamman na gwamnati da suka fi jan hankali. Shin waɗannan hukunce-hukunce, wasu suna ganin cewa ɓangaren shari'a kamar ta samu naƙasu, yayin da suke zargin cewa kotunan ana yi, wato hukuncin kotunan ana yin su ne kan abin da ya dace, amma wasu fa suna ganin cewa kamar ana taka misali doka ko ana fassara dokoki daban-daban da suka sha bamban a shari'u wanda kuma suke iri guda a kotuna. Kamar kai ya ka kalli a irin waɗannan shari'un da ake ta yankewa, wanda ake ganin misali da misali aka soke zaɓe a wata jiha, aka je wata jiha kuma sai ya zamana abubuwan iri ɗaya ne, amma kuma sai ga hukuncin ya sha bamban. Me ka dubi kai nazari game da waɗannan shari'u da ake yankewa, musamman na jihar Kano?
To.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'da. Wato bari in fara da jiha mai nauyi, Kano. Da yake ina jin kamar ita tafi ko ina ɗaukar hankalin mutane, da yake wuri ne babba a arewacin Najeriya, kusan zan ce jihar da ta fi kowace jiha nauyi ga wata ba duk wani fatin da take so ƙuri'a. Na ɗaya, ni na lokacin da na ji waɗannan abubuwa, kamar kasan kotutukan sun yi sun ba da wato sun ba da wato sun shari'a kashi biyu, da ainihin ita lower da ita kotu ta farko.
Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe.
Da kuma kotu ta biyu. Kotu ta biyu ta ce ta soke zaɓe ne akan ƙuri'a, cewa ƙuri'ar da aka jefa kamar ba a yi ko Counting ɗinta ko ba a yi stamping ba da sauransu.
stamping ba.
Na biyu, wannan kotu kuma sai ta zo ta ce ai shi gwamna ɗin Ba ma ɗan jam'iyya ba ne.
ba ɗan jam'iyya ba ne.
To in ka dibi waɗanga abubuwa suna da ban mamaki da ɗaura kai. Dalili na ko a nan shine, shin ita jam'iyya, mu fara da jam'iyya ita kanta. Jam'iyya na da dokokinta, kuma abinda muka sani, inda an ce wannan jam'iyya ta zama jam'iyya, a sanin mu tsofaffin 'yan siyasa, a sanin mu waɗanda suka san ka'idodin da ake bi a tsaye da kai, idan an ce ka zama ɗan takara, jam'iyya za ta fara sa kwamiti ɗinta na screening, wato na tantance ka, a gane cewa ka cika dukkan ka'ida. Misali, ai shi zama ɗan jam'iyya, ba ka zama ɗan jam'iyya sai ka yanki rijista ta zama ɗan jam'iyya a mazaɓarka. To in daga nan ita jam'iyya ta yi kure, shi wanda aka ce ba ɗan jam'iyya ba ne, bai da rijista ta zama ɗan jam'iyya, to daga nan ita jam'iyya ta fara samun Damuwa, kuma ta fara saƙa da mugun zare, saboda baka zama ɗan jam'iyya ba ta baka takara, ko musamman takara mai nauyi ta gwamna, dole ka bincika tun da ka san kana da waɗanda ke son kujerar na da kai.
damuwa.
To ashe su ko za su bi kadin duk inda kake da wani laihi su tono. Na ɗaya kenan, idan har jam'iyya ba ta yi wannan, ba ta sa irin wannan kwamiti ba. Misali ne yanzu zan baka, na zama shugaban jam'iyya na jihar mu a Kebbi. Na san muna sa kwamiti, screening committee, kafin mu kai mu INEC. Sai an tantance ka, ka biya haraji na zaman ka ɗan ƙasa, ka yi mi, ka yi mi, ka yi mi, a tabbata, sannan mu ɗauka a kai ma ainihin hukumar zaɓe. To ita kuma hukumar zaɓe ita kanta tana sa nata Kwamiti masu tantancewa su gano cewa eh, dukkan ƙa'idodi ka cika su.
kwamiti.
An saba wani bi ma sai ita fati ta kawo, INEC ta koma ta maisuwa ta ce ai ba su ga kaza ba, su ga kaza ba, su a sayo domin a tabbatar da komai ya zama daidai. To ni wannan abin ba na batun ƙuri'a ya dame ni ba, saboda na batun ƙuri'a, in ka duba shi a Kano akwai wurare da yawa da ya shahi sha'anin ƙuri'a ɗaya da Kano. Me yasa irin wannan ba a soke zaɓen su ba? Amma wannan da ake magana na zama ɗan jam'iyya, in gaskiya ne bai cika sharuɗa na zama ɗan jam'iyya ba, to kaga bai kamata a ce wani jam'iyya ce ke wata gwamnati ce ko wani abu ba. Kamar kai ne kai ka shibka dusa, kana son ka samu masara, wanda bai yiwa. So nan nake son kada a fara a ɗauki zargin ainihin gwamnati ko a ɗauki zargin ana karya da ƙarfi. A'a, a gano shin da gaskiya ne ba ɗan jam'iyya ba ne, bai cika ƙa'idodi ba, shine na farko. In an ka gano wannan, in har ya cika ƙa'ida aka ce za a yi ci da ƙarfi ne, to wannan duniya ma ba za ta yadda ba. Don kuma idan ita jam'iyya ta fara da ko kuma gwamnati ta fara da wannan, to mulkin ba zai ko ina ba.
Wasu abin da suke gani shine kamar a shari'a na shugaban ƙasa an samu irin wannan batu na jam'iyya.
Inda kotun kuma ta bayyana cewa wannan hurumi ne na jam'iyya, ba huruminta ba. To amma kuma sai ya zamana a misali nan hukunci na ji jihar Kano kuma ta yi hukunci a kai, ta ce eh lallai gashi ta ba da hukunci, ba ta ce hurumi na jam'iyya ba.
Sosai.
Kamar baka ganin wannan yana kawo zargin cewa akwai wani kamar a haɗin baki, ko misali a zargi cewa gwamnati tana abin da ta ga dama ne domin ƙwace wasu jihohi?
To wannan kuma in ka dube shi da kyau, ka san ita kotu da ta zo ta shugaban kasa, abin da ta nuna cewa ai ba a shigar da karar da wuri ba. Kuma in ka duba samo nan takardu da ake cewa na kaza da kaza da kaza, ai sai da kusan ƙarshe ya shigo. So kaga yana yiwa ita kotu tana da hurumi nan ta ce.
Sosai kuwa. Daga baya aka sanya shi.
Amma shi wannan na maganar zaman shi dan jam'iyya, abin da ɗaya nake so, ai za a je kotun
Kotun koli.
koli. Kuma shi kafin a je zai tabbatar da za a gano ko ɗan jam'iyya ne ko ba ɗan jam'iyya ba ne. So ta wannan nake son mutane so ina son a yi ma a ɗan yi ma wannan ɗan uzuri tukuna, a gano in har haka ne babu illa ga gyara ga abin da doka ta ce a yi bayyane, kuma baka cika ka'ida ba abin nan. Amma in kuma ka cika ka'ida aka ce a yi maka wannan, duniya ma ba za ta goyi bayan ka ba, kuma ko ka yi abin ba za ka ji daɗin mulkin ba.
Haka ne. To amma a gefe guda wasu suna gani kamar ita jam'iyya mai mulki tana faɗa ne da dukkan wata jiha da in ba jam'iyyar ta ce ta kawo gwamnan jihar ba. Kamar idan ka duba za ka ga Kano ba APC ba ne, haka zalika Jos ma, sannan kuma ga jihar Zamfara. Banda in ka cire Nasarawa shine za a iya cewa kaɗai ɗan jam'iyya mai mulki. Mutane suna ta surutai, suna ganin cewa kamar ita jam'iyya mai mulki kawai tana fin ƙarfi ne, wanda har ana zargin cewa an ji shi shugaban jam'iyyar yana cewa duk jihar da ba APC ce take mulki ba sai sun kwato, wanda ana zargin an ji cewa kamar yayi wannan furucin.
An ji tabbas ya faɗi wannan?
Eh, to zargi ne. Ba za a ce ba.
Yawwa, ya kamata ka kada a idan bai zaton shi
Eh, to kamar mutane suna ganin abubuwan da yake faruwa din yana kama da haka, tunda in ka duba zaka ga duk inda ake sauke gwamnonin ai ba jam'iyyar APC din ce take mulki ba. So mutane suna ganin kamar cewa wannan furucin ma an yi shi tun da gashi a zahiri yana tabbatuwa.
Wato kan mu manta da wani abu a cikin tsari na harkokin hukunce-hukuncen jam'iyya. Wato akwai lokacin da za ka ga su ainihin, in kin duba kamar Kano, shi mai girma Kwankwaso yana PDP, sai aka zo aka samu baraka tsakanin shi da tafiyar jam'iyyar, da shi da Ganduje, ya bar abin nan.
Ganduje.
To kuma da ya zo dama dai Abba nashi ne, kuma suna tare a PDP. Ina jin kila, ban sani, ban ce wai haka ya tabbata ba, kuma ba ina goyon bayan wai ni dan APC nake, amma ba na son shi da ƙarfi misali a ce wai domin don ni gaskiya abin da nake so a yi siyasa mai tsafta, mai tsafta, a zan akwai opposition da suke riƙe da akwai masu akwai wasu waɗanda suke da riƙe da mukamai wato na daban, Na wasu jam'iyyu waɗanda suna haɗin wani abu, kuma shi wannan zai sa ai ma jama'ar ƙasa aiki.
wasu jam'iyyu.
To amma abin da ni ban ya ɗan ɗaure mun kai, wanda nake son cin da za a je Supreme Court, inda ma hankali na ɗan ɗagu, kamar ina jin shi gwamna yana cewa ana ɗaga ƙafa a kan yana son ya yi ya je bai samu takardun ci gaba da ya appeal ba, kamar ya ci gaba da shari'ar shi. So in kun duba kamar wannan shi ma dai kamar wani abin tashin hankali ne, kamar su masu kamar ana so a hana shi kenan ya je
Ƙwarai da gaske. Kamar ana so a hana shi dama.
Ya ma tafi
ya abin nan. To irin wannan ma shine, amma a bi kadun abin a gano cin da su wannan kotu sun ce a ba dan jam'iyya ba ne. In aka zo shigar da kara a Supreme Court aka gano dan jam'iyya ne, na tabbatar da za a Za a duba wannan.
duba abu.
To amma in kuma an hana shigar da ƙara, kuma kamar da yake zargi wani abu ya shigo sabo kuma wanda akwai lauje cikin naɗi. To ni dai ina ganin kamar yadda ake son a ce ita uwar jam'iyya ko kuma jam'iyya mai gwamnati ana son a yi kama karya. To me yasa kamar aka taɓa Me take so, Nasarawa.
Jihar Nasarawa.
Ba eh, gehen Nasarawa, ai Nasarawa ta gwamnati ce.
Eh, tabbas.
Amma kuma an abin nan nasu, kuma akwai 'yan jam'iyyu waɗanda wasu wurare inda ko House of Rep ko sanatoci
Da su ma dai an sassauke an ɗora.
Kuma an suna nan sun shigar da ƙara, an ce ba su ci ba, kuma an tafi kotu ta ba su.
To kamar jihar Zamfara fa?
To kamar Zamfara da aka ce
Shi bayan an gama komai ma duka an rasa, har gwamna ya hau mulki, sannan aka gano ma zaɓen ma duka inconclusive ne. Wannan idan ka duba zaka ga kamar INEC mukan ga gaskiya ana nuna gazawarta, ko INEC bata san aikinta ba ne. Gaskiya mu dai 'yan Najeriya kanmu yana kullewa game da wa'innan abubuwan gaskiya.
Na so in taɓa wannan ƙwarai da gaske, saboda misali wannan da aka ce ya zama kuma aka zo aka rantsar da gwamna, ya zo ya fara mulki, ya zo ya da ci gaba da ayyuka, kuma yanzu an zo an ce
Inconclusive.
Wannan gaskiya Zan ce ba abun ba jam'iyya ke ba, ban so a dora ma gwamnati laifi ba, ban so a dora ma kowa laifi ba illa INEC.
Bai kammalu ba.
Hukumar zaɓe.
Don ita ke hukumar zaɓe, don ita ke da wuƙa da nama na ka ci zaɓe ko ta Tace ko baka ci ba.
ko baka ci ba.
To kuma ta aka zo har aka ci zaɓe, har aka baka certificate, aka rantsar da kai, har aka fara mulki, kuma aka ce zaɓe wani abu.
Har ka fara mulki.
To wannan ma wani sabon abu ne wanda ya kamata ita INEC a dube ta da gazawarta, kuma irin wannan yakan iya kawo wato rikici mai yawa.
Haka ne. Kuma idan ka duba ƙananan hukumomin da shi ƙaramin minista ya fito, wato tsohon gwamnan wanda suke kara suke takara a wa'innan ƙananan hukumomin nashi, musamman Maradun, a nan ake kyauta zaton cewa wai zaɓen bai kammala a nan ba. Wasu suna ganin kamar dai kawai dai ana son a kitsa wata makarkashiya ne gaskiya.
To ita dai INEC gaskiya a wannan wurare guda biyu, kamar yanzu Kano ma can harko da aka ce ai akwai wasu ƙuri'u waɗanda ba a stamping ɗinsu ba, aka ne aka ce an cire su daga yawan ƙuri'a.
Ba a ba sa
To aka ita INEC ba ta san, ya za a yi kotu ta san wannan, INEC ba ta sani ba?
To.
Su waɗannan abubuwa gaskiya suna da rikitarwa.
Rikitarwa.
Kuma ya kamata a ce yanzu ba koyon siyasa ake ba. Shi INEC ɗin ai zaɓe na biyu kenan wanda suka yi. To ba a cewa kuma ba koyo suke. To saboda haka ya kamata ita dai hukumar INEC irin waɗannan abubuwa a bar samun su saboda ƙasa ta zama lafiya, kada a kawo wani rudani wani lokaci wanda zai zama ya haddasa hitununi a cikin jihohi. Yana da kyau a dibi irin waɗannan.
To me za ka ce game da misali zargin da wasu ke yi da cewa kamar ana amfani da hukumar zaɓe da kuma ita kotuna domin a yi abin da aka ga dama, ita hukumar zaɓe a lokacin zaɓe, ita su kuma kotuna a lokacin bayan zaɓe, lokacin shari'u, ganin cewa kuma ba wai ana zargin jam'iyya ɗaya ce a kai tsaye ba? Misali, idan jihar da jam'iyyar adawa ce ke mulki, su ma akan zargin su tana amfani da irin wannan dama, haka jam'iyya mai mulki. Shin idan misali har aka ci gaba da haka, me kake ganin makomar ita siyasa ko demokuraɗiyyar Najeriya?
Wato idan aka ci gaba da wannan, na ɗaya dai za a ga nan gaba mutane da yawa za su rage sha'awar siyasa.
Gaskiya.
Su dai alƙalai dama in ka duba su ne ainihin wato mataki na ƙarshe wanda idan an cuce ka ka tasan musu.
Su kaɗai suka rage matalaka.
So kuma yanzu gaskiya tsakanin da Allah mutane da yawa suna ganin alihunka shari'arka, wanda yake idan ya zama haka to ƙasa ta shiga wani hali. Dama kullum gashi muna faɗi tashi cewa ba abun da ya kashe ƙasar nan sai cin hanci da rashawa. To cin hanci da rashawar ya zama ruwan dare da ko'ina. Su gehen shari'a ba a bar shi ba, inda in an cuta nan ne aka ce za a je a kai kuka a gyara. So wannan zargi idan abubuwan suka zo suka tabbata haka, za ka ga nan gaba mutane da yawa in suka yi zaɓe suka faɗi. Kan yi shawara ma da zan ba mutane da yawa dan gaba, in abubuwa suka kasance zargin da ake ta tunani ya tabbata na masu shari'a, to jama'a, wanda ya yi zaɓe ya faɗi bai ci zaɓe ba, kada ya wahal da kanshi.
Kar ma ya kar ma ya je kotu.
Kar ma ya je Yana da sauran 'yan kuɗin shi, ya je ya ci gaba da ciyar da iyalin shi, wani zaɓe ya sake zuwa. Idan aka yi ma alƙalan haka nan ba a ma zuwa kotun, to ba sai an kai maka kotu.
Wato a saka dokar haka.
A sa dokar hakan kenan.
Eh, a sa doka haka.
In ka faɗi kawai baka da damar da za ka ɗaukaka ƙara.
Baka da damar ka je. To su alƙalan ba sai an kai musu sannan za su yi wani cin hanci da rashawa. Shi kenan sai su zauna haka nan, domin in alƙalai suka in ba a nuna gaskiya, babu abun da zai sa ƙasa ta zauna lafiya. Sannan in ba a nuna gaskiya ba, abin da zai sa ka so ma ka yi siyasa. Don haka abin da ni nake ba 'yan siyasar mu shawara, idan abubuwa suka kasance haka, shari'a ta zan babu ta, ka faɗi zaɓe, kana da ɗan sauran kuɗinka da ka ba lauyoyi kuɗin, kuma ka je masu shari'a, in ba a yi maka adalci, ka tsaya in wani zaɓe zo har lokacin da Allah ya ne ka ci zaɓen. In yanzu Allah ne za ka yi mulkin, za ka yi, babu wanda zai sai hana shi. Amma in dan su ka dogara akan waɗannan abubuwa da ake ta da su yanzu, gaskiya abubuwa in suka zo, mu muna ta kukan ƙasa ta lalace, fashi da makami abin da ya kawo shi, cin hanci kaza, abin da cin hanci meye cin hanci, to kuma cin hancin kullum karuwa yake.
Ga talauci, ga yunwa.
To gaskiya wannan zargin Allah ya sa kada ya tabbata, don ya tabbata na san za a kai kololuwa kamar ka kai talaka bango ne, yadda zai dawo wata rana ba ka yi magani.
Yawwa, to idan muka duba dama batun ɓangare na gyara kuma, kamar wannan misali kana misali ba 'yan siyasa shawara ne, misali kar ya je ƙara da 'yan kuɗinsa ko ya ji ma ba adalci da masa ba. Kamar aka tafi a haka, misali wani zai ganin kamar an miƙa wuya ne ga duk irin wannan abubuwan, in ya so gwamnati su ci gaba da abin da suke yi. Idan muka duba ɓangaren gyara kuma, saboda in dai aka ci gaba da haka, wataƙila akwai illan da zai iya haifarwa a ita ƙasar kanta, saboda bai yiwuwa misali a ce ana rashin adalci a ɗau tsawon lokaci kuma a tafiya haka. Wataƙila akwai lokacin da za a ce misali ko 'yan ƙasa su za su ɗauki mataki na gyara ƙasarsu da sauransu. Idan muka duba ɓangaren gyara kuma, me ya kamata, misali ta wace hanya za a bi domin ganin cewa an dakatar ko an hana irin wannan abu da ita gwamnati take yi da ake zargi?
To.
Ban ƙarfi.
Wato Malam Abubakar Babana, gaskiya in ka duba dai duk wanda a ƙasar nan yanzu yana cikin tashin hankalin abubuwa da yawa.
Kwarai da gaske.
Musamman in ka zo harkar tsaro, don wanda ya kai shekarunmu yanzu duka bai yi tsammanin za mu kai halin da muke ciki ba. To amma in ka diba a mahukunta ko yadda abubuwa ke tahiya, akwai abun da ke raguwa bisa ga halin da ake ciki, bisa ga mun samu kanmu cikin wani irin hali, kuma ana zaton abin da ya kawo wannan hali rashin gaskiya. Akwai wani raguwa daga abun da ke faruwa bisa ga abubuwan da ke tafiya.
Misali alamar sauƙi.
Ai alamar sauƙi. Misali a ce yanzu in ka samu gwamna a jihar ka, kila jihar ka ta zama jiha ce mai ma 'yan ta'adda, kuma talakawanka suna cikin yunwa, suna cikin abin nan, ka san kai da kake shugabansu, kai za a fara ganin me kake yi da kuɗin al'umma.
Sosai, wajen magance wannan matsala.
Wajen magance wannan al'umma. Domin idan kana adalci, kana kyautata musu, kuɗin da aka baka kana amfani da su ga jama'a, mutanen ƙasan ma za su taimake ka. To amma yanzu abin da ɓanna da kake ganin mutane suna ta waɗannan ababen, har suna damuwa, suna ƙin ababe, sai su ga a'a, to ayan shugabannin namu ba su kwatanta adalci ba. Ni abin da nake roƙo, ba mu fata a kai wannan matsayi da ka yi magana. Ni abin da nake roƙo mahukunta waɗanda Allah ya ba jagoranci, a fara ganin gyara gare su.
Daga gare su.
Idan aka ga gyara daga gare su, to ina ganin su kuma ƙasa za a iya gyara, don in ka yi magana za a saurare ka saboda kai ka gyara.
Ƙwarai kuwa.
Amma in waɗanda ke gaba ba su gyara ba, suna ganin zalunci shine daidai, to sai ka ga kullum sai ka yi mamakin ma wani an ce maka ya shiga cikin abin da ake banna, sai ka yi mamaki.
Kana mamaki.
So saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah ya sa waɗanda Allah ya ba jagoranci, ya ba su nauyin al'umma, su gyara, su kuma al'ummar Allah ya ba su ikon dubawa su biyo baya, su biyo ta hanyar gyara. Saboda yanzu gaskiya mun shiga tsaka mai wuya, wanda abun ya wuce misalin ma kowa yadda ya tsammanin ƙasa za ta zauna.
To kamar dai misali kana ba da shawara kamar tsarin da shi tsohon shugaban ƙasa ya kawo Na wani tsari da ya kawo na "Change Begins with Me".
Na
Tsarin da ya kawo Na "Change Begins with Me, wanda kuma shi ma ana ganin kamar bai yi wani tasiri ba.
Canji yana fara daga kaina.
Bai yi tasiri ba, saboda shi ma an samu kurakurai daga wajen shi.
Madalla.
Saboda shi akwai gyararrakin da ya kamata a ga yayi waɗanda bayan shi suna ɓanna wannan lokaci, bai maganta ba, bai gyara ba, ɓannar ta ci gaba bayan ya tafi.
Kafin
Kaga shi ma bata fara da kanshi ba kenan.
Yawwa, kaga bata shi ma ba fara da kanshi ba kenan.
Haka ne.
So
To, a cikin mintoci 2 ne suka rage mana ko 3, wani kira za ka yi ga 'yan Najeriya, musamman wannan yanayin da ake ciki, wurin ba su haƙuri yadda ake fama da talauci da kuma matsi na rayuwa da kuma dai abubuwan da ga sanan dai da dama? Wani kira za ka yi ga 'yan Najeriya?
Na ɗaya dai
Da hauhawar kayan masarufi, kayan abinci dai komai ya tashi.
To, na ɗaya dai ina kira gare mu 'yan Najeriya gaba ɗaya, dukanmu mu tashi tsaye, mu koma ma Allah, mu koma ma addu'a, kuma mu sa wato mu sa himma da neman Allah shi gyara jama'ar ƙasa, kuma mutane kowa ya ƙoƙarin samu zuciyar shi alhairi, kuma kowa ya tashi tsaye bisa ga neman alhairi ga kanshi da ƙasar. In kana da 'ya'ya da waɗanda suke bayanka, kai ta ƙoƙarin nuna musu ƙasar nan tana da buƙatar addu'a domin a zamna lafiya. Kuma kada mu ɗauki nauyin ɗora ma shugabanni wato alhakin cewa su kaɗai suke da wato
alhakin gyara.
Alhakin gyaran ƙasar nan. Yanzu misali zan ɗan ba da ke babu lokaci.
Eh, gaskiya minti 1 rage.
To, yanzu cikin minti 1, yanzu idan mutum yanzu har ƙasar nan ta kai wani babin da idan ka yi wani abu na alhairi, gwadin ka aka yi ana mamaki. Misali zan bai, yanzu Allah ya ba wani sa'a kawai sai je ya cinci kuɗi miliyan 100 misali ko miliyan 50 na wani, Sai ya je ya kai inda hukuma ko wani abu ya ce da Allah wani ya tsinto, ina son a neme shi a bashi.
Ya bayar.
Zai zama abin mamaki a ƙasar nan, saboda mun shiga wani irin hali. To, ina roƙon mu jama'a ga baki ɗaya mu koma da sa zuciyarmu ga son alhairi da niyya ta gari, da fatar Ubangiji Allah gaba ɗaya shirya mu. Kada mu ɗauki shugabanni kawai cewa su suke da laifi.
Amin ya Rabbi.
Amin. To, muna godiya sosai.
To, madalla, muna godiya da wannan
Fatima, ina ga lokaci yayi.
Allah.
Haka ne. To, masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin bakon namu na yau kenan, wato Alhaji Musa Abubakar, wato Dan Malikin Kebbi, sai kuma ni Fatima Abdullahi Nuhu tare da abokin aiki
Abubakar Ibrahim Muhammad, a madadin hukumar Kaftan da ta bada damar kawo shi wannan da suna abokan aiki da suka taimaka wajen da shi wannan shiri kamar yadda ya zo muku. Muke muku fatan alkhairi, mu tara a wani wato shirin na gaba gobe dan Allah ya kai mu. Ma'assalam.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
Waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru.